A duniyarmu kashi na 20. Idan kin ga dama ki kashe shi, I don't care. Daga haka ya buɗe murfin motar sai ya shige, ya maida ta ya rufe da ƙarfi. Hatta daɗin ma haushin sa yake ji, ba zai taɓa bi ta kansa ba. Sharifa baki buɗe take duban sa har ya fice daga gate ɗin gidan a guje. To, A duniyar mu kenan kashi na 20, wadda ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar tamu Samina Aliyu. Lallai ta yarda da maganar Mami Salma, asiri take aiki da shi. Bacin haka, ta yaya za a yi tana nan a matsayin jininsa yake faɗan haka, wai zai tozarta ta akan Salma? Wallahi wallahi ba za ta taɓa barin su Salma su ji daɗi a rayuwarsu a duniyarsu ba. Azima ta sake murmushi kafin ta shafi gefen fuskar Mami ta ce, "Kar fa ki damu, tsabar farin cikin da na sa shi ne a daren jiya muka farka da wasan duka. Kin san idan daɗi yayi yawa ba ka sanin me kake yi. Sannan Mami, banda abinki, ai sai dai ki mana fatan alkhairi, domin na riga na yi bidiyon mu a jiya da daddare. Kin ga babu macen da za ta gani ta aminta da auren ɗanki. Sannan ko Mami, abin da nake so ki sani, kar fa ki mance sirrikan ki duka suna tafin hannuna. Wallahi tallahi in kika yi wasa sai na sanar da su ke ce kika yi yunƙurin kashe mahaifinsu, kuma sai na tona miki asiri, na tona duniya ta sani, domin daga nan sai gaban Nasir Santana." Mami huci kawai take tana watsa wa Azima wani mugun kallo, tana ji kamar ta shaƙe ta, ta murƙushe ta, ta matse a wannan wajen. Ba don ciwon nan nata da yake kawo mata cikas ba, da tuni ta shaƙe Azima ta gama da babinta a rayuwarta. A ganin tana tsaye tana huci ne yasa Azima ƙara matsowa dab da Mami. Ɗan kunnenta ta taɓa lokaci guda ko ta sassauta muryanta tare da faɗi, "Mami, duk yadda zaki yi ki na fi ƙarfinki, kuma kin ji na rantse miki da Allah da kanki zaki tursasa wa Afan aure na, domin na tabbata idan kika kwaso makamanki da sunan yaƙi da ni, to masifan da kike ciki a yanzu sai ya fiye miki sauƙi da wadda zaki shiga nan gaba." Ta ƙarashe magananta da murmushi kafin ta shafi fuskar Mami ta yi shigewarta ta bar ta a wajen, zuciyarta tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Driving yake yi yana hango fuskar Nasir a idanunsa, shi kaɗai yake ayyana irin kalan ɗaukar fansan da zai yi akan Nasir. Wallahi wallahi muddin yana numfashi Salma za ta dawo gare shi, sannan zai shayar da Nasir mamaki kalar wadda bai taɓa sha ba. To shi kenan, wannan takaitacce kenan kuma farko daga cikin littafin A duniyar mu kashi na 20, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, shafin mai ji da lafiya Nasir ya umarci Fawaz da ya je ya yi haka aka dinga shigar da kaya gidan Momi. Ta san Nasir yana da hidima sosai, balle kuma ya samu dalili. Tausayin Salma da Nasir ya cika zuciyarta. A hankali ta miƙe ta nufi ɗaki, yayin da Salma ke zaune ta yi jugum-jugum abin tausayi. Fawaz ne ya sake karkatawa yana duban Jamila wacce ke ta zabga murmushi, kana ganin ta tana cikin farin ciki, ya ce, "Idan na soma da bazaura, aikin ga babbar sunna na ɗabbaƙa ko? Dokta, ban san ka iya tsara kalamai ba har ma abin haka, sabida a ranar farko da na ganka kallon miskile na maka," wadda furta kalma ma za ta masa wahala. Ta ƙarishe tana fari da idanu. Fawaz ya yi murmushin gefen baki ji har kumatunsa suka lotsa kafin ya ɗan girgiza kin motar hannunsa. "Kallon da mutane suke yi min kenan na musamman ne a wajen aikina. Kin san dai dole sai da tsarewa saboda guje maraini." Ya ƙarishe yana ɗan ɗaga mata gira sama. Murmushi ta ɗan yaɗi da taɓe baki kana ta ce, "Amma kuwa abin naka ai yayi yawa. Na ji mamaki da baka dizga ni ba bayan masifar da na yi maka a gaban abokan aikinka." Wannan karan murmushi mai bayyanar da haƙora ya mata ya ce, "Rashin tsoronki shine abu na farko da ya burge ni. Ina son mace mai jarumta, shi ya saka na yi mamaki da tsohon mijinki ya takura wa rayuwarki, hana ki sukuni, kika kasa komai." Annurin fuskan Jamila take ya ɗauke, saboda ba kowa ne ya faɗo mata a rai ba illa Alhaji Kabir. Gashi tun daren jiya yake damunta da kira ta ki ɗagawa. Ƙarshe text ya tura mata da cewa ta gama gudunta, da sannu zai cin mata, ita ɗin tashi ce. Fawaz ya lura da canzawa da ta yi, domin kuwa ya gani a fuskanta. Ɗan gyara tsayuwarsa ya haɗe da gyaran murya kafin ya ce, "I'm so sorry, ba wai nufi na ba kenan na tuna miki shi. Duk yadda na kai da guje ma tunanin abin ya ƙi bari na ne. Wallahi Jamila, alƙawari na ɗauka wa kaina, duk ranar da na haɗu da shi zai biya wannan abin, duk kuncin da ya jefa ki a ciki." Kallon Fawaz kawai take, hawaye yana neman ciko idanunta. Ba ta fatan Afan.
Ba ta fatan Alhaji Kabir ya cutar da Fawaz, saboda tsakani da Allah take son sa, amma ta san duk randa ya gano tana soyayya da wani, farin cikinta na iya yankewa. Saurin sai ta kanta ta yi haɗi da masa sallama, tana sanar da shi za ta shiga ta duba Falak. Ya bi ta da kallo cike da tausayawa, san ba za ka ce ta taɓa aure har da ɗiya ba. Allah dai ya mata halitta ba kaɗan kaɗan ba, mai ƙaramin ba mai ƙaramin kyau ba. Salma duk ita ce mai girman jiki daga cikinsu. Har ya shige motarsa, ya ga ledar kayan wasan Falak da ya jibgo mata, ya ɗauka ya ajiye a bakin ƙofa kafin ya yi wucewarsa. Zuciyarsa na cike da tausayi da kuma wani irin yanayi da yake ji. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa, motar Lubuna sai ta fito daga cikin gida, yayin da motar Afan kuma ta danno kai. Sarai Dini ya gane motar Afan ne take son shigowa, duk da hon ɗin da Afan yake dannawa Dini alamun ya koma ciki Dini ya shigo tukunna shi sai su fito, amma ya ki komawa. Duban Lubuna ta yi ta ga yadda lokaci guda annuri da fara'ar fuskan Dini ta koma tamkar babu ita. Abin ya so ya bata dariya, su Dini wai an iya keshi. Sarai ta fahimci motar Afan ne mai son shigowa cikin gida. Ranka shi daɗe, ka ci girma mana, ka bar shi tunda yaro ne, ka bashi hanya ya shige. Ta faɗi haka tare da ƙoƙarin ƙunshe dariyar da ke cinta. Wani kallo Dini ya watsa mata kafin ya ce, nan fa ba farikin su ba ne, balle ya mana iko da gadara. Ni aka buɗe wa gate zan fita, so don haka ni zan so ma fita daga gidan nan, idan ya ga dama ya bi ta sama ya shige. Ya ƙarishe haɗi da turo hulansa gaban goshi haɗi da kwanciya a sit. Lubuna ta san taurin kai da kafiya irin na Dini, san ba zai yi ba ko tun da ya ce ba zai yi ba. Dan murmushi ta yi ta tana dubansa, komai nasa yana burge ta. Kana ta ce, to wai shin kishi kake ne ko kuma me kake? Ido guda ya buɗe ya kalle ta, still a kishin gide yake. Kana ya ce, ba kishi nake ba, ina da yin aiki na ne. Ke sauka ki koma baya, na ma manta ai kike zaune a gaba. Baya koma baya kafin in na ta hango ki, ki sa ta ɗauki mataki a kaina. Kin san ko da zan iya ajiye aikin nan a da, to amma a yanzu ba zan iya ba. Lubuna murmushi ta yi ta haɗi da katse shi da faɗin, saboda ba za ka iya jure rashina ba kenan ko? Murmushi shi ma ya mata, kana ya ce, ni dai ban faɗa ba. Turo bakinta gaba ta yi ta soma ƙoƙarin buɗe ƙofa. Da sauri ya danna lock ɗin da ke gefensa baki ɗaya kafin ya ce, da Allah baki san wasa ba ne, look at you, wai fushi kika yi? Murguɗo baki ta yi, kana ta ce, eh ɗin kuma sai ka bani haƙuri, if not ba zan yi karatu ba yau ko na je class. Shiririta ne kawai dai irin nata. Murmushi kawai ya sihirtaccen murmushi ya sakar mata, domin har ga Allah sangartar nan nata na burge shi. Daɗi da ƙari su dukansu biyu ɗin faɗansu ma abin burgewa ne. A hankali ya furta, "Hi, don't be mad, okay? I'm so sorry, kin ji?" Ya ƙare da wani sihirtaccen murmushi a fuskansa wadda ya ƙara tafiya da ita. Ita ma murmushin ta yi baki ɗaya. Sai zuba suke, sun manta da Afan da ke jiran su su bashi hanya. A fusace Afan ya fito yana huci tamkar wani kububuwa ya nufo su. Lokaci guda ya fara bugun gilas ɗin gefen Dini. Lubuna sai ta soma fitowa tana yi ma Afan wani irin duba tare da cewa, lafiya kuwa malam? Ka zo ka tare mana hanya, baka gani ne? Shaye da mamaki Afan yake duban Lubuna. A hankali ya soma takowa inda take tsaye jikin motar. Sai a lokacin Dini ya bincike murfin mota ya fito. Lokaci guda ya tsare gaban Afan ya yi wani mugun faɗuwa. Afan ya bi Dini da kallon mamaki. Dini ɗin ma yana nan a tsaye, yana nan yana kallon Afan ɗin cikin wani irin yanayi. Ya tuno da tsallen kwaɗon da ya saka shi, duk da tsoron da ya ɗoro ma Dini a cikinsa, hakan bai hana shi huci yana duban raini wa Afan ba. Da za ka taɓa ƙirjin Dini, da za ka ji yadda take bugu da sauri-sauri saboda tsoro da yake ciki. Amma a dole sai da ya zamanto gwarzo a gaban macen da yake so, san ba zai bari wani ya wulaƙanta ta a gabansa ba. Murmushi rainin hankali Afan ya yi, kana ya dubi Dini. Tsawon lokaci yana mamakin Dini, sai wani huci yake inda ka san zai yi wani abu. Lallai kam na yadda so kake ka nuna mata jarumtar ka ko? To ka riga ka ɓata abin a tun lokacin da ka nuna mata ragwancin ka tun farko, domin na san baka mance da wancan tsallen kwaɗon ba. Idan kuma ba so kake, Dini ya katse shi da faɗin, kai ka kiyaye ka rufe bakinka a nan tukunna, a gaban mace muke dukanmu. Haka zalika kuma kamar yadda kake ji kai soja ne, to a gaban macen ma haka nake, dukanmu sojoji ne a gabanta.
Wadda ya fi jarumta shine wadda ya nasarar mallakar zuciyarta. Idan dawowa kai wajenta don ka riga ka rasa wancan, to ka yi babban kuskure, saboda ka samu dama tun a baya baka yi amfani da damar ba. Soja, ina mai baka shawara, nan fa ba makarantar koyon yaƙi ba ne. Ya kamata ka tsaya matsayarka, ya kamata ka tafi makarantar koyon soyayya, saboda kana buƙatar kula da abin ɗin ta yadda za ka kula da abin da ka rasa. Kaga kenan abin ɗin wahala gare shi a rayuwa. Don ka yi aikin soja ba yadda kake tunani ba ne, soyayya ta fi shi wahala. Bai kai aya ba Afan ya shaƙo wuyan rigarsa yana huci tare da faɗin, "How dare you?" Da sauri Dini ya fincike wuyan rigarsa daga riƙon da Afan ya masa, hucin yake shi ma tare da faɗin, "Let go of me." Cikin zuciyarsa kuwa addu'a yake Allah ya sa kada Afan ya kai masa hannu ko ƙafa, domin shakka babu za a samu ero. A fili ko huci yake Dini yana hura hanci, inda ya ci gaba da faɗin, ƙaryar kakin da ke jikinka da take jikinka kake Dini. Dinin da ka sani a baya daban da wadda ka sani a yanzu. Ka yi kaɗan na ƙyale ka ka ci zarafina, balle ka kai ga cin zarafin mace mai daraja da matsayi a idanuna. Bai kai aya ba Afan da ke faman tururi da huci ya dunƙule hannu ya kai ma Dini wata wawan naushi, wadda sai da Dini ya ga ya wani juyi kan ya kai ƙasa. Lubuna ta sa ƙara cike da tashin hankali ta yau kansa. Sai a lokacin hankalin masu gadi ya dawo gare su, suka nufo su suna ƙoƙarin ɗaga Dini da jini ya fara fita ta hanci da bakinsa. Lubuna kuwa tuni ta cire takalmin ƙafarta, ta waiga ta fara runtumawa Afan tana kuka tare da faɗin ya fice daga rayuwarsu. Afan zuciya ne ta kamo masa ta kai masa, ya kamo hannunta. Dini ya miƙe duk da jinin da ke zuba a hancinsa, bai fasa duban Afan ba, tare da huci yake faɗin, "Ka rabu da ita. Macuci, maha'inci, azzalumi." Ya nanata shine wani banza ke kiransa da haka da kakinsa. Nan ya sake sakin hannun Lubuna ya wurgi da ita ya nufi Dini. Masu gadi suka shigo suka riƙe shi da security da sauri, inda ya nufi cikin gida yana kwalawa inna kira domin sun tsorata da lamarin Afan. Afan faɗi yake, "I didn't come here for you. Ki faɗa wa munafikin yayanki zan zo na tafi da Salma, saboda ita ɗin tawa ce ba tasa ba." Ya juya yana duban Dini, kana yana ɗan murza yatsunsa ya ce, "Za mu haɗu da kai, za ka maimaita abin da ka faɗi." Daga haka ya ja motarsa da sassarfa lokaci guda ya bar ƙofan gidan a guje. Da sauri Dini ya ƙaraso inda Lubuna take zube tana bin gate ɗin da kallo. Durƙusawa ya yi a gabanta kan ya ce, "Kina dai lafiya ko?" Ɗan murmushi ta yi masa kafin ta jinjina masa kai lokaci guda ta ce, "You are crazy." "Na sani ko. Waye ce maka ka yi faɗa da shi? Ko ka manta da cewa shi ɗin soja ne?" A kufule Dini ya ce, "Ki bar wannan magana. So what? Dan shi soja ne, ban damu da duk abin da zai same ni ba idan dai zan tsare mutuncinki. Daga gani ma ba a hankalinsa yake ba. Whatever." Ta faɗi haka haɗi da miƙewa tsaye lokaci guda ta karkaɓe jikinta tana goma dubansa ta ce, "Mu koma cikin gida, mamata ne ta wanke maka ciwon nan tukunna." Harara ya galla mata ya ce, "Ni na ce miki na ji ciwo ne? Wuce mu je, yanzu ma ki riga da kin yi latti." Hannunta a kunkume kai take faɗin, "Ba za ka kai ni school da wannan ciwon ba." Kandi ne ya samu zarafin magana sai inna sun ƙariso wajen, mamata ne na biye da ita. Inna ɗin ma a tamanin ta kan Lubuna ta fara dudduba ta kafin ta ce, "Auta, da fatan dai ba abin da ya same ki." Kan Lubuna ta samu zarafin ba ta amsa tun ta nufi Dini tana huci tare da faɗin, "Za ka bar gidan nan, annoba dangin tsiya. Faɗa mini uwar mai kai wa ɗiyata." Lokaci guda Lubuna ta tare ta tare da faɗin, "Inna, idan baki masa godiya ba bai kamata ki kore shi ba, tunda dai baki san me ya faru ba. Baki ga fiskansa duk jini ba ne? Ki dinga tsayuwa kina jin ba'asin abin da ke faruwa kafin ki ɗau hukunci." Dini dai kam ya tsaya ne kawai yana wani irin yanayi. Yau shi ne ya cece ni, domin da ba don shi ba da tuni Afan ya harbe ni. Yau da sai dai ki je ana zaman makoki. Dini shi ne ya cece ni. Inna ta dafe hannu a ƙirji tana gwalalo idanu waje tare da faɗin, "Na shiga uku ne DJ. Abin bindiga auta. Lallai yau da ya tsokano wa kansa yaƙin da barikin su ma ba za su iya tarewa ba. Maza mu je cikin gida, kin ma fasa zuwa karatun." Ta ƙara shi haɗi da jawo Lubuna ba tare da ta ƙara bi kansu Dini ba. Dini da Lubuna suka kashe wa juna idanu haɗi da murmushi har ma da ɗaga mata babban yatsansa alamun jinjina. Yana cikin murmushin ne ya jima mata ne ta talle ƙeyarsa da mari, ya sa hannu yana sosawa tare da faɗin, "Wayyo mamata ne, na zaci wawan sojan nan ne ya sake dawowa da na nuna mishi Dalla rufe min baki, mama ta ne ta katse shi da faɗin hakan, ta jawo hannunsa suka yi cikin gida tana ci gaba da faɗin, Dini, ba za ka taɓa jin magana ba kenan. Banda shiriri ta irin taka, ina kai ina faɗa da soja? Wato ka mance da wancan karon da suka kumbura maka cinyoyi ko? Bakin Dini bai mutu ba ya ci gaba da faɗin, ai wancan lokacin ban san matsayin Lubuna a zuciyata ba ne, amma yanzu kam na riga na sani. Ta sake kai maƙeyarsa bugu dungurewa tare da faɗin, ni dai ka rufe min baki, abinda ka iya kenan cika baki. Kai dai wannan Lubunar in har aka yi auren ku ko kuma ta yi aure, ban san ko ka yi aure, ban san waye gwanin sakarci cikin ku ba. Dini na murmushin yaƙe yake faɗin, goyonki ne fa, goyonki ne fa mamata ne, ke kika sangarta ta da yawa, kuma ni ma kika sangarta ni da yawa, ki daina ganin laifina. Bata sake bi ta kan Dini ba bare ba shi amsa, ta san ba zai taɓa yin shiru ba, ta wuce da shi baya ta goge masa wurin, sai dai ta ɗan ƙara lura da shi tukunna. Lubuna tana jin haka ta hau leƙen su inda ya yi ƙara ta windo, sai dariya take yi. Lokaci guda ta ɗau wayarta ta fara ɗaukansa bidiyo. Tsantsar soyayyarsa yana ƙara ratsa ta da shiga zuciyarta. Kusan kwana 3 suna saɓani da Afan, gashi kuwa ko a ofis baya zuwa, duk da dai an ce masa an gan shi a barikin nasu. Sannan da yawa duk wanda suka ga Afan ɗin sun sanar da shi a barikin sojoji ake ganinsa. Sosai hankalin Nasir ya tashi, bai so Afan ya koma ruwa ta dalilinsa ba. Kai tsaye department ɗin su Afan ya nufa yana addu'ar Allah ya sa ya same shi. Ya jima yana danna ƙararrawa, ko alamun mutum bai ji ba. Ya juya da niyyar tafiya ya ji ƙaran fashewar kwalba daga cikin gida. Da sauri ya murɗa handle ɗin ƙofar, a buɗe kuwa take. Ganin yadda gidan ya hautsi ne sosai ne yasa hankalin Nasir ya tashi, ga kwalaben giya ta ko'ina. Ya taka ya iso tsakiyar falo inda ya hangi Afan a rakuɓe can ƙasan kafet, inda ya shanye kwalbar giyarsa ta ƙarshe ya jifa da ita ta fashe. Tausayin Afan ne ya cika wa Nasir zuciya, inda a hankali ya iso ya zauna dab da shi. Afan ya ɗago da idanunsa da suka rine yake duban Nasir kan yayi murmushi tare da furta, "Wow, lucky me. Ka yi ziyara, ka ziyarce ni a lokacin da ban taɓa tsammani ba. You are welcome, amigo. Join me." Ya ƙarishe yana mai miƙa masa kwalbar giyar da ke hannunsa. Kau da kai Nasir ya yi cike da tausayin Afan, lokaci guda ya ɗaiɗaice kamar ba shi ba. A hankali ya dawo da dubansa ga Afan haɗi da ƙaƙalo murmushi ya sakar masa. Kana ya girgiza kansa ya ce, "No thanks." Afan ɗin ma murmushi ya kafin ya ce, "Da fatan ka zo min da ita." Nasir bai amsa masa ba sai karɓan kwalbar giyan da ke hannunsa ya ajiye a gefe ce, "Afan, I come here saboda kai ne, basically because of you. Kana wasa da rayuwarka, Afan, but da alama ba za mu iya magana da kai yanzu ba saboda ka riga ka bugu." Dariya Afan ya fashe da shi kana ya ce, "Look Nasir, ni ban bugu ba, a hankali na nake, so tell me what is wrong with my life." Uru Nasir ya yi masa kana ya ce, "Afan, a lot of things are wrong with your life. Your life ta riga ta lalace, hold it. Ka gane Nasir, ka tashi ka tafi, zai fiye mana sauƙi." Girgiza kai Nasir ya yi kafin ya ce, "Afan, bai kamata ka jefa rayuwarka a cikin garari akan mace ba." Miƙewa tsaye Afan ya duk da tangaɗin da yake yana duban Nasir kana ya ce, "Just look at yourself, Nasir. Ka ji abin da kake faɗi kuwa? Look, I don't want all this nonsense anymore. Please, ka daina takura wa rayuwata. Rayuwata ce, zan yi rayuwata yadda nake so, so leave me alone to do what I want with it. Rayuwata ce, okay? Ka gane?" Nasir ma miƙewa tsaye kana ya tsaya kan kafafunsa yana mai duban Afan tare da faɗin, "Afan, you are my best friend and our friendship ta kasance ne mun gina ta bisa gaskiya da amana. Mun zamo tamkar ‘yan uwa, bana tunani zan ganka kana abin da bai kamata ba na ƙyale ka. Kar ka jefa rayuwarka a cikin halin da zaka zo kana nadama da dana sani a ƙarshe. Nasir, please don't let me lose my temper on you, because if I do, to you won't like me for anything. Ka tafi ka ƙyale ni dan Allah, na tsani na ganka." A lokacin da ya ɗan tattara naman goshinsa kafin ya furzar da iska daga bakinsa ya ce, "Enough, Afan." Jin Afan bai yi shiru ba ne ya sa Nasir ya daka masa wani tsawa cikin firgici da faɗi, "Enough, I said enough. Ina ce duk akan ta kake haka, saboda ita ka koma haka, fine. To zan sake ta da zaran Daddy ya samu lafiya ya fayyace mana komai tukunna. And I promise babu abin da zai shiga tsakanina da ita. I won't allow you to go.
Rayuwa mara amfani, dalilin rasa mace kake so ka lalata rayuwarka. Lokaci guda Afan ya katse shi tare da tafa hannunsa yana faɗin, "Na gode kuwa hakan ɗin, gaskiya ka burge ni. Get out of here. I said get out." Ya ƙarishe yana mai nuna masa ƙofa. Nasir da idanunsa suka yi mugun kaɗawa jajir, duban Afan kurum yake ba tare da ya iya furta masa komai ba. I hope you still remember. Ka san dai hanyar da ka biyo ka shigo aiko? Ya ƙarishe yana watsa wa Nasir ɗin wani irin mugun kallo. Har zuwa lokacin Nasir bai furta masa komai ba sai ficewa da ya da sauri, zuciyarsa na masa zafi da ƙuna. Kai tsaye gidansa ya wuce, inda ya zauna saman sofan falonsa haɗi da rafka tagumi. Hannayensa bibbiyu, lokaci guda ya ciro wayarsa ya dialing na layin Momi Lami. Momi da Jamila suna zaune sun sa Salma a gaba suna mata nasiha yadda hatta abinci ma ba wani ci take ba, ta rame a kwanakin nan da ta yi kuwa domin bata san makomar rayuwarta ba. Kiran Nasir da Momi ta gani ne yasa ta miƙewa gefe ta amsa. Shiru Momi ta yi tana nazarin buƙatar Nasir domin bata san ta ya za a yi su kwashe da Salma ba. Sai da ta yi ajiyar zuciya kafin ta ƙarisa tarar da Jamila da Salma har lokacin suna tare. Jamila ta ɗago ta dubi Momi yadda ta yi sororo ta rasa abin faɗi, ta ce, "Momi, lafiya dai ko?" Ajiyar zuciya kawai ta sauke kana ta ce, "Yana son ganinta, za su yi magana. Just two of them, yana jiranta a ɓangarensa, ya ce na kai masa ita." A'a. Momi bata ida rufe baki ba Salma ta miƙe zubur ta kwalalo ido waje. Girgiza kai Salma ta fara yi da sauri. Momi ta ce, "Don Allah ki daina wannan magana. Ni ba na son zuwa wajensa, ba zan iya zuwa ba Momi, don Allah ki bar wannan magana." Baki ɗaya ta dubirbirce lokaci guda, hannayenta take haɗawa alamun roƙo. Momi ta riƙo hannunta suka zauna kan kujera. Cikin sanyin murya take faɗin, "Salma, ki yi haƙuri ki tafi kiran mijinki. Babu wanda ya san abin da zai faɗa miki. Tunda kuka yi aure ba ku zauna ke da shi kun yi ƙwaƙƙwaran magana ba. Don Allah ki amsa kiran mijinki, kin ji dauta ta?" Ta ƙarishe da murmushi akan fuskarta. Girgiza kai Salma ta yi, hawaye yana sake ƙoƙarin zubo mata tare da faɗin, "Ni dai don Allah ku daina in ce wa soja mijina ne. Kuma fa Momi, ban san yaya zan dube shi ba. I just don't know. Ban san ya za a yi ba. Ba na so na haɗu da shi. Don Allah ko ma menene ya sanar da ke kawai, don Allah ki faɗa min." A lokacin Jamila ta miƙe ta dawo kusa da Salma haɗi da dafa kafaɗunta. Cikin sanyin murya mai kwantar da hankali Jamila ta soma faɗi, "Come on Salma, kar ki yi wa Nasir haka. At least ki je tunda ya ce ki je, magana za ku yi. Besides, bai cancanci haka daga gare ki ba. Kin san dai waye shi a gare ki. Oya ki share hawayen nan naki." Ta ƙarshe haɗi da goge mata hawaye lokaci guda ta fara shirya Salma. Kallonta kawai Salma take yi lokacin da ta ɗauko doguwar riga ta bata. Girgiza kai Salma ta yi kana ta ce, "Kai Adda, this is not necessary. Dan Allah ki bar ni na je a haka da kayan jikina." Muryar Ilham ne suka ji tana faɗin, "Gaskiya Adda Salma, ki karɓi wadda Adda Jamila ta baki kisa." Ta ƙarishe tana rolling na manyan idanunta wadda san ba su gani tana yi ma Falak wasa. Ba dan taso ba ta amshi kayan ta saka, ya zauna a jikinta. Jamila ta ɗauko kayan kwalliya za ta mata kwalliya. Salma ta miƙe ta ce, "Kai Adda, wallahi a'a, ai sai ya ce kwalliya na masa. Adda, ki fahimce ni, aure na da Nasir ba kaman kowane aure ba ne, ki ƙyale ni in tafi a haka." Jamila bata kula ta ba sai shafa mata fauda da ta yi tare da faɗin, "Aurenki da na Nasir kaman kowane aure ne, tunda dai akwai shaidu, akwai waliyai, akwai sadaki da sauransu. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Bayan ta ƙarishe mata kwalliya ne ta nuna mata ƙaramar madubi. Ƙarasa mata kwalliya ta tana ganin kwalliyar da Jamila ta caɓa mata, domin ita ma ba gwanar kwalliya ba ce dai kam. Da sauri ta zari ta shufe fa ta goge fuskarta. Momi dariya kawai take mata. Da ƙyar Salma ta yadda ta bar fauda a fuskanta, amma dai sauran kwalliyan duk ta goge su. Jamila ta ɗauki mayafin rigar ta rufa mata haɗi da feshe ta da turaruka, ta yi kyau babu laifi. Sai da suka je ƙofar gidan ƙirjin Salma yana ta bugu tara tara, ta tsaya ta kasa ci gaba da tafiya. Lokaci guda ta ɗago tana duban Momi Lami kana ta ce, "Momi, dan Allah." Lokaci guda ta ƙariso tana murmushi ta kamo hannun Salma kana ta ce, "Kar ki fance, wane ne zai same ki? Ko ma menene muna tare as a family, kin ji?" A hankali ta sake murmushi kafin ta jinjina kai. Hannunta Momi ta kama kafin ta yi sallama da Jamila su wuce. Kallo Jamila ta bi su da shi tana murmushi akan fuskarta. Tana nan a tsaye bata koma cikin gida ba sai da ta ga ɓacewar su ta juya.
Ta juya ta koma cikin gida kenan ta ji tsayuwar mota. Da sauri ta juyo domin jikinta ya bata shine, aiko shi ɗin ne. Sanye yake cikin ƙananan kayan da suka yi matuƙar yi masa kyau, yarintarsa ta ƙara fitowa ƙarara. Tana nan a tsaye fuskar ta ɗauke da murmushi har ya fito daga mota, wadda shi ɗin ma murmushi ne a nashi fuskar. Ganin ya nufo ta ne yasa ta ɗauke kai daga dubansa da still dai murmushin na fuskar ta. Salma sallama ya yi mata da murmushin nan nasa, a hankali ta amsa kanta ka ta ƙara faɗin, "Yau dai kan dai ba aiko ka yayi ba." Fawaz ya jinginu da ƙaramar garun da ke wurin, ya sosa kansa da kin da ke hannunsa, fuskansa da murmushi yake faɗin, "Mu gaisa mana face, sannan nema zuwa ta daban, ba auren uncle na zo gyarawa ba, nawa auren na zo gyarawa." Jamila ta yi murmushi haɗi da rufe fuska, kana ta ce, "Ban ji a jikina za a barka ka auri bazaura mai ɗiya ba. Bismillah, mu shiga daga ciki." Ta ƙarishe tana mai masa iso. "Kar ki damu mana, hakan ma yayi, ehem, nan ma yayi. To me kike cewa?" Murmushi ta yi haɗi da ɗan juya idanu, kana ta ce, "Ban ce komai ba doctor, ya aiki?" Sai da ya sake murmushi kafin ya ce, "Duk randa na auri bazaura mai ɗiya zaki maimaita abin da kika faɗi yanzu. Ina baby Falak take?" Ta ɗaro sayar da idanu ta ce, "Tana tare da Ilham." Fawaz ya murmushi kana ya ce, "Anya kuwa Ilham za ta ba mu ɗiyar nan kuwa na rene ta ta girma a gare mu?" Wannan karo darawa Jamila ta kana ta ce, "Falak ɗiyar Ilham ce, sai yadda ta so za a yi da ita." Domin kuwa da ɗaga gira sama, ɗagan giransa sama ya kana ya ce, "I see. To yaushe za mu je ki gaida mom? Kin san dai na faɗa miki ba ta da lafiya. Finally na samu na introducing ɗinki a gare ta da kuma family na." Zaro idanu waje Jamila ta yi kana ta ce, "Da wuri haka? Na yi tsammani sai mun gama magana tukunna, in mun gama issue ɗinmu sai mu yi magana. Amma daga baya kuma na yi tunani sai ma an gama issue ɗin auren su Salma first tukunna." Fawaz ya ɗan mata ƙuru da idanu kana ya ce, "Ai gaisuwa na ce madam, kuma dai san ban sanar da su cewa sister ɗin matan uncle na nake nema ba. Kin ga idan mun je sai na faɗa musu a lokacin. A gani na kamar hakan zai fi." "Please don't say no, ya kamata ki je ki ga mahaifiyata, tana cikin tsananin jinya." Shiru Jamila ta yi tamkar mai tunani kafin ta ɗan jinjina kai ta ce, "Shikenan doctor, zan yi tunani a kai domin sai in sanar da kai. Don kawai dai ka ce tana cikin jinya ne, amma ka san zuwa gidan su saurayi ba ɗabi'ar mu ba ne Hausa Fulani." Ya kara murmushi kafin ya ce, "Na fahimce ki, kar ki damu, gaisuwa ne kawai zaki. Ina so na nuna wa mahaifiyata ke ko da ba ta cikin hankalinta." Jamila ta ɗan yi murmushi, lokaci guda ta tsinci kanta da faɗuwan gaba mai tsanani, kanta a ƙasa a lokacin da suka ƙarisa shigewa falo. Ga bugu da ƙirjinta ke yi, musamman da ta ji muryarsa yana amsa sallamar momi. Shi kuwa Nasir mutuwan tsaye yana duban ta, bata taɓa masa kyau irin na yau ba. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru da kallo bisu da shi duka biyu. Dan gyaran muryan da ta yi ne ya dawo da shi hankalinsa. Ƙoƙarin saita kansa yayi yana mai murmushi tare da nuna wa momi wajen zama tare da faɗin, "Sannunku da zuwa, ku zauna please." Momi ta ɗan murmusa sanda ta ja hannun Salma suka zauna kan sofa, har lokacin idon Salma na ƙasa. Gaisuwa suke da momi, hankalinsa na kan Salma kacokan. Bayan sun yi da gaisuwa ne shiru ya gifta na wasu daƙiƙai. Momi ce ta ɗan yi gyaran murya kana ta miƙe tana mai duban Nasir tare da faɗin, "Zan jira ta a waje soja." A tamanin Salma ta miƙe zubur riƙe da hannun momi, murya na rawa take faɗin, "Momi, ni ma bin ki zan yi." Momi ta ɗan murmusa kana ta ce, "Soja dai ya zamanto miki dodo kenan Salma. To kar fa ki damu, ki saki jikinki, magana za ku yi, ina jiran ki a waje." Nasir ƙuru ya musu yana kallon ikon Allah. Da ƙyar Salma ta yadda ta koma ta zauna. Momi ta fice, Nasir ya take mata baya, godiya ya mata kafin ya ce ta je, babu damuwa, zai maido da ita gida. Momi ta ɗan murmusa irin ta manya kan ta ce, "Soja, kar fa zancen ya yi tsawo, ka san har yanzu abin na jikinta bai sake ta ba, har yanzu gani take kamar mafarki ne." Nasir ya fahimci Momi, sosa kansa ya kana ya ce, "Kar ki damu Momi, babu jimawa za mu yi ba, zan maido da ita gida anjima kaɗan da yardan Allah." Momi ta jinjina kai kafin ta sake murmushi suka yi sallama. Salma na jin sautin tafiyarsa haɗi da rufe ƙofa, gaban ta wani irin yankewa ya faɗi. Da sauri ta miƙe tana girgiza masa kai tana roƙonsa da ya bar ƙofa a buɗe. Har ga Allah ta so ba shi dariya yadda ka san wadda zai guntule mata kai. Murmushi ya ganin yadda ta razana kafin ya iso jikin ƙofar ya buɗe ta baki ɗaya da murmushi yake faɗin, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki, magana nake so mu yi."
Kunya ne ya rufe Salma, kar da ya soja ya yi tunanin wani abu daban take nufi, ita ba haka ba ne. Sam sam sam, ta kasa yarda wai shi ɗin mijinta ne. Duka duka shi ma nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ma da yardan Allah tare za su zo muku. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin A Duniyarmu, kashi na 20. A huta lafiya, sai mun haɗu a cikin littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.